Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu da za mu yi, insha Allahu, kamar yadda muka saba, za mu muku darasi ne akan tambayoyi bakwai da mai wayar Android ya kamata ya san amsarsu. Wato tambayoyi guda bakwai, wasu tambayoyi ne guda bakwai wanda duk wani mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya san wannan tambayoyi, ya san amsarsu. To kamar dai yadda aka sani, wayar Android waya ce wanda take amfani da manhajar Android ta OS, wanda kamfanin Google Media da ke ƙasar Amurka ya bayar da lasisinta ko kuma ya samar da ita. So irin wannan wayoyin Android ba kamar sauran wayoyi ba ne, kasancewar ita tsarin ta daban yake da sauran wayoyin da muke amfani da su a baya, kamar irin haka sauran Nokia wayoyi waɗanda ba na Android ba. To tsarin Android ya bambanta. Duk wani mai amfani da wayar Android da wanda ya amfani da waya can normal ba Android ba a baya kuma ya zo ya amfani da Android, ya riga da ya san akwai bambanci. So saboda haka yana da kyau ka san amsoshin waɗannan tambayoyi. Saboda haka tambaya na farko ita ce, shin dole ne ya kamata ko kuma dole ne na yi amfani da Gmail account, wato Google account, a wayata ta Android? Eh to, amsar wannan tambaya ita ce eh. A gaskiyar magana, a yanzu kam wayar Android dole ne ma sai ka yi amfani da Gmail account. Amma kuma ta hanyar amfani haka direct ka yi amfani da ita, ba dole ba ne sai ka yi da ita. Ina nufin ba wai dole sai da shi sannan wayar za ta samu damar yin amfani ba, a'a. Ko da shi ko babu shi wayarka za ta yi amfani. Amma abu mafi mahimmanci ga masu Android, ka ɗora mata Gmail account akan wayar taka, domin yana da amfani sosai. A darussukan baya mun kawo amfanin Gmail account, yanda ake buɗe shi da yanda ake abubuwa da dama ma a cikinsa. So saboda haka yana da kyau, ko kuma ya zama dole ma, in dai har kana son wayarka ka kasance ka more ta kuma ka ji daɗin amfani da ita, to ka ɗora mata Gmail account, musamman in kai mai shige-shige ne a cikin wayarka ta Android. Saboda haka wannan tambaya ita ce eh, dole ne ka yi amfani da Gmail account a wayarka ta Android. Sai tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu, shin wace hanya ce wacce zan bi na kwashe dukkanin lambobi na ko wasu abubuwa na akan ita kan ko kuma kan wayar tawa kenan? Wannan ma tambaya ce wanda tana buƙatar amsa. Amsar ko ita ce eh, akwai hanyoyi da dama da za ka yi amfani ka kwashe abubuwanka na musamman lambobin wayarka, ka kwashe su ka mayar da su Gmail. Wannan darasin mun riga da mun yi shi a baya. So gaskiya wayar Android yana da kyau ka san ana iya kwashe lambobi, ka yi moving ɗinsu daga kan phone ko layinka ka ajiye su akan Gmail ɗinka, domin abu ne mai muhimmanci kuma abu ne mai amfani. Saboda in case wani lokacin SIM ɗinka idan ba backup kake ba, za ka samu ka ya faɗi ko wata matsala dai ta faru ka rasa layin, to kuma sai ka samu wayar lambobin naka, ko da ka yi welcome back lambobin ba su dawo ba, amma kuma lambar taka ta dawo. To kaga idan har ka yi amfani da Gmail ka ɗora su akan Gmail, to za ka samu wannan lambobin naka sun dawo. Saboda haka wannan darasin shi ma a cikin Gmail class akwai shi, yanda ake ajiye lambobi akan Gmail. Abu ne mai muhimmanci, yana da kyau duk wani mai amfani da wayar Android ya san yanda zai yi wannan abun. Sai tambaya ta uku, menene dalilin da yasa wayoyin Android ba sa kama da juna? Wato ga dai an ce Android, amma sai ka duba wai haka ta fuska ba sa kama da juna, amma ta ciki kuma suna kama da juna. To wannan tambayar shi ne amsar ta ita wannan tambaya. Amsar wannan tambaya ita ce, kamar dai yanda wayoyin Android suke ainihin kamfanin Google ne, so kuma sai suka rarraba, ga dai OS ɗinta, ainihin OS ɗin operating system ɗin da aka tsara mata na kamfanin Google ne. Sai ka samu yanzu ka samu waya Tecno, Infinix, Samsung da sauransu, sai ka samu duka cikinsu yanda ake shiga wannan shi ma nan haka ake, ga dai ɗan bambancin kaɗan. So ga dai iri ɗaya ne, amma kuma ya ga ba sa kama da juna. To wannan dalilin ne yasa lokacin da kamfanin Google suka samar da OS na Android, to sai suka raba shi daban-daban wa sauran kamfaninnuwa.
Wanda shine kamfani kamar suka raba Tecno, LG, Samsung, Nokia da dai sauransu. Waɗanda za ka ga dukkan su suna amfani da OS na Android ne. To kun ga dole ba su yi kama ba, amma ta ainihin cikinsu dole su yi kama ta fuskar ƙira ce. Wannan kuma ya danganta da yanayin yanda kamfanin wayar ya ƙera ko kuma ya ga dama ya ƙera tasa wayar. Amma kuma duka cikinsu amfaninsu ɗaya. Sai dai kuma akwai wasu wayoyi waɗanda suka gama da irin su HTC nan da sauransu, waɗanda su wannan ainihin mallakin kamfanin Google ne. To wannan da kuma irin su wata iPhone da sauransu, za ku ga ba sa amfani da OS na Android. So waɗannan su kuma za ku ga da bambanci. So wannan shine. Sai tambaya ta huɗu shine akwai wai tambaya ta huɗu shine, yaya zan yi in samu wayar Android wacce ba ta kamanni da wannan sauran waya ce ta Android amma ko ba ta kamanni da sauran wayoyi? To wannan amsar ita ce, akwai wayoyi da za ka gan su wayar Android ne amma kuma ta cikinsu ba sa kama. Yanzu misali mu ɗauki iPhone, su wani Nexus ɗin nan, su HTC da sauransu. Ga su dai su ma Android ne, amma kuma ainihin OS ɗinsu ba na Android ba ne. So wannan za ka iya neman iPhone da sauransu saboda suna da bambanci, ba da OS ɗin na Android suke amfani ba. Sannan kuma sai tambaya ta biyar shine, menene bambancin home screen da kuma app drawer? To idan aka ce home screen, home screen dai shine kamar screen wanda kake fara kallo idan ka buɗe wayarka. Wannan shi ake kira home screen, wanda shi ma nan yana Android ta ba da damar ka ɗauko wasu abubuwanka daga cikin ainihin app drawer ɗinka can ciki kenan, menu na wayar inda aka shiga ka ga application ɗinka. So ka ɗauko wannan abubuwan ka dawo da su wannan home screen. So saboda haka suna da bambanci. Home screen iya home ne, a iya home za ka yi amfanin ka, sannan za ka iya fitowa da wasu application da kake so ka yi amfani da su ba tare da ka shiga cikin app drawer ba. Shi kuma app drawer, shi wannan shi kuma app drawer shine cikin inda suka jera maka haka wasu application ɗinka. Kamar misali a Android za ka ga wani lokacin an ma wata folder, sannan kuma a cikinta an jera ma wasu application wanda kai ma ka iya ɗeban wasu application ka ƙara. To wannan shi ake kira da app drawer. Sannan kuma sai tambaya ta shida shine, menene widget? Idan aka ce widget, shine kamar bawa wayar Android ka ba wasu application dama su yi shortcut na wani abu da kake amfani da shi, musamman kamar WhatsApp, kamar Facebook, Twitter da sauransu. Za ka iya widget ɗinsu ka ba su dama wanda idan ka tashi za ka danne akan application zai nuna ma option. Idan ka shiga to za ka ga widget ɗin shine, in ka gan shi to sai ka danna. To anan za ka ba shi dama wanda zai iya adana maka kamar notification, wanda shi shine kamar mutum mutumi na hoto ko kuma copy na wannan application, wanda ainihin application yana cikin menu ɗinka suna tattare da sauran application. Amma shi kuma nan da zarar saƙo ya shigo, shi ɗan hoto ne, sai dai kawai ka danna kansa ka buɗe. Kaga wannan yana da amfani. So sai tambaya ta bakwai. Tambaya ta bakwai shine, wani irin abu ya kamata na yi da Android ita domin kada ta riƙa samun matsala, ko kuma domin na kiyaye ta saboda irin gudun matsala? So abubuwan da ya kamata ka yi a Android ɗinka shine, abubuwa suna da yawa abubuwan da ya kamata ka yi. So da farko dai, kamar yadda muka faɗa, yana da kyau ka tabbatar ka ɗora Gmail account akan wayarka ta Android. Baya ga Gmail account, sannan kuma ka tabbatar kana sa mata security masu kyau wanda kuma yake da amfani. Sannan kuma abu na gaba shine ka tabbata kana yawan ajiye abubuwanka masu amfani wanda kake son ka ajiye, kana ajiye su akan Gmail, kamar irin su hotuna ne, lambobin waya, bidiyo da sauransu. To yana da kyau in kana amfani da su kana ajiye su. Sai kuma wajen haka kula da wayarka ta Android. So a gaskiya idan ka yi wayarka ta Android, ka tabbata kana ba ta kulawa yadda ya kamata. Kada ka dinga barinta tana saurin ƙarewa wajen caji kenan. Kada ka bari in kana amfani da ita caji har sai ya kai irin 15% nan ta maka warning ko wani abun sannan za ka kashe. So wannan gaskiya akwai matsala, wannan zai sa wayarka ta yi saurin lalacewa, daga sai ka ga waya da kyau amma ya ga batirin ta ya mutu. Kuma sanin kanku ne, idan waya batirin ta ya mutu, to gaskiya duk daɗin ta zaka ji ta fita daga kanka. Saboda haka waɗannan su ne tambayoyi guda bakwai waɗanda mai wayar amfani da wayar Android ya kamata ya san waɗannan tambayoyi. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi na yau. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta ku share domin wasu su amfana. Mun gode.